Yadda aka yi aka ɗauko minista chrétien aka ɗora ta ita ce minista ta ilimi, wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Ba ƙaramin erreur ba ne, wanda ƙasa da take kasance majorité kinsu musulmi ne, Kirista ba su kai komai ba a cikin musulmai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu jama'a, muna muku dubun gaisuwa da fatan alheri. A wanga malami ne da yake a jihar Agadez wanda aka zo aka ɗora minista ta ilimi wadda addinin Kirista take bi. Ya fito ya yi bayani akan ba daidai ba ne ba, ba ƙaramin kuskure ba ne ba. To daga cikin irin hukuncin da aka mai hadda kore shi a wurin aiki. To za mu yi ƙoƙari mu yi adalci kuma mu yi kira ga gwamnati abin da yake ga haƙƙi nashi, kuma mu yi kira ga sauran malamai su ma. Allah ya ba mu ikon faɗa abin da zai zamo adalci ga kowane ɓangare. Na farko za mu fara ga malamai. Malamai da suke da irin wannan tunanin ko nan gaba, to su gane cewa Nijar ƙasa ce pays laïque wanda aka yi shi tun Conférence Nationale, wanda ya yarda ma kowa ya yi addinin shi. Bancin wannan laïque da muke cikin shi kuma sai aka zo aka sa doka droit de culte, aka ƙaddamar da wata doka da ake cema droit de culte. Wannan droit de culte tana nuni da cewa daidaicin addinai, musulmi ne, kirista ne, ɗan bori, duk inda yake to suna da daidai ne, daidai suke gaban ƙasa, gaban gwamnati. Da musulmin da kiristan da bokan da arne da kowaye yana daidai da daidai a gaban doka inda ɗan ƙasa ne. Kenan malamai su gane cewa in gwamnati ta yi wani abu kamar irin wannan, ta kawo kirista akan aikin ƙasa, hakkin shi ne a matsayin shi na ɗan ƙasa, ba dan addinin ka ba ƙasa take baka aiki, a tana baka aiki ne dan matsayin ka na ɗan ƙasa da kuma ilimin da ka koya akan aikin da za ka yi. Sannan kuskuren gwamnati ko kuma wanda suka yi wannan hukuncin daga ciki shine korar aikin shi, korar shi aka yi daga aiki. Maganar da ya yi ba ta da alaƙa da aikin shi. Aikin shi aikin shi ne daban. Magana shi ana iya hukunta shi a matsayin shi na kuskuren da ya yi akan maganar da ya yi na cewa ba daidai ba ne gwamnati ta yi. Eh, shi a matsayin shi na musulmi daidai ne. A matsayin shi na musulmi daidai ne, amma a matsayin shi na ɗan ƙasa ba daidai ba ne, saboda ƙasar shi ba ta bin dokoki na musulunci. Ba tsayar da ƙasar shi akan dokokin musulunci. Amma maganar da yi akan musulunci, wannan hakkin shi ne akan musulunci ya faɗi haka nan. Amma akan dokar ƙasa ta, ya san ƙasa ta c'est un pays laïque, ya san ƙasa ta akwai droit de culte da ta ba da dama da kowane addini kake, ko athée ne kai wanda bai addini, hakkin ka ne gwamnati ta baka aiki, ta baka kula, ta baka lafiya, ta baka magani. Na farko kenan. Shi kuma kuskuren da aka samu wanda adalcin da ba a ma malam, wanda muke roƙo ga CNSP da ita wannan ministar ta ilimi da kuma sauran wanda abin ya rataya a wuyansu su gane cewa malam ya yi kuskure, a hukunta shi a matsayin shi na kuskuren shi, a gwada mai dokar da ta ba da dama a yi wannan tsarin ko a ɗora wannan ba. In kwasa zai yi, in mi zai yi, ya yi. Amma hukuncin korar shi daga aikin shi bai da alaƙa da maganar da ya yi. Shi malami ne mai karantarsuwa a école. Ban san Arab yake karanta ko me yake karantarsuwa ba, amma ba a mai adalci ba. Korar shi daga aka yi daga aiki, an nuna mai cewa kaman an fi ƙarfin shi ko kuma an nuna ƙarfin iko a kan shi. Muna kira ga gwamnati da ta duba wannan lamarin, duba wannan lamarin a mai hukunci ko a sanar da shi in sani ne bai yi ba, amma aikin shi bai da alaƙa da maganar da ya yi, a bashi aikin shi. Shine abin da na sani kaɗan wanda na zo na faɗa muku. Inda ni kuskure, Allah ya gyara mini, kuma abin da na faɗi na daidai, Allah ya bani ladan shi. Ina muku fatan alkhairi.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadu wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ayyuhal ikhwan muslimin kullukum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jiya na yi magana dangane da malami wanda ya yi magana cewa Elizabeth, wadda minista ta ilimi, Kirista ce, bai dace ba. Ko da yake jiya na yi magana akan malamin, na farko Niger muna da laïcité kamar yadda ni cité jiya.
Ƙasa ce wadda take tana da laïcité, da ɗan bori, da Kirista, da malami, da mashayi giya, da mai gina giya, da mai yin koko ya sha. Bisa ga dokar Nijar babu wanda an ka ce ya hi wani. Kina shine muka kira ga shugabanninmu da malumanmu. Kiran da ya kamata a yi shine wannan laïcité a ɗebe shi daga cikin ƙasarmu ta Nijar. Na farko, malamin shi mai ilimi ne kuma ya san laïcité, kuma ni a ganin malami ne na karantar da. To gaskiya muna kira gwamnati, korar da an kai mai bisa aiki ne bai dace ba. An keta haddi ne na zaman shi na ma'aikaci, ba wai zaman shi na musulmi ba, a'a, an keta haddi ne. Wannan malami ana iya a maida shi aikin shi. Maganar da ya yi idan ta saba, a yi mai hukunci daidai da abin da ya saba. Nijar muna da abin da ake cewa droit de culte, kama abin da ya ba da kowane irin mutum yana wani abu. Yanzu a cikin ƙasar Nijar, idan za ka zuwa ka gina gidan giya, ba interdit ne ba, ba haram ba ne ba ga dokar ƙasar Nijar. Idan za ka zo ka yi gidan mata, ba interdit ba ne ba a ƙasar Nijar, saboda muna da wannan laïcité, shi ya ba da wannan abu, droit de culte, an ce wai kowane mutum shi abin da ya ga dama. To malumma, abin da muke so gare ku shine ku cire siyasa. Wannan irin abubuwa da malamai suke shiga na wani bi sun sani sai su to soyo ta magana dan saboda wasu su bi su, saboda su suna malamai. Shi kuma droit, akwai abin da ake cema droit de culte, wanda ta ba da duk kowane irin mutum, da ɗan bori, da wani iri, da malami, da mai shirka, da ma wanda bai da ilimi, wanda bai da addini, duka ɗaya suke a cikin dokar Nijar. To wannan doka ita ya kamata mu yi kira a hidda wannan doka. Sannan mu abin da muke so Nijar shine, ni ce muku, adalci. Yau tun samun indépendance na ƙasar Nijar, ministrorin da muke samu na ilimi dukkan su musulmi ne. Amma babu wanda yi aikin da Elizabeth ta yi. Akwai abin da ake ce ma kermesse, kowa ya sani in kayi lakwal akwai kermesse wadda ake yi. Wata caca ce wadda ake yi ta Kiristanci. Elizabeth ta ce ta hana wannan, an soke ta daga yanzu. An soke ta tun bara, babu kermesse, an hana. Na ɗai kenan. Na biyu, idan za a examen sai ana da certificat. Zakkuwa 'yan siyasa suka ɓata wannan ilimi saboda mutane talaka mu zauna ba mu da ilimi. Yanzu aka maido dole sai da certificat. Kirista ce, amma ta yi aikin da shi musulmi lokacin bashe ba. Lokacin azumi aka ce har yanzu an ba da kwana 10 babu lakwal. Babu lakwal. Sai kwana 10 nan, abin da musulmi ba she ba. Akwai wasu abubuwa wanda ake ma 'yan lakwal, wanda a da kowa sani, za ka ishe ana ta wasu abubuwa ana koya ma lokacin da su musulmi suke ministrori, ana koya ma yara wani abubuwa na yanda mace za ta zina ba sai ta ɗauki ciki ba. Lokacin da mace za ta wani abu ba sai ta ɗauki ciki ba. Ana koya wasu abubuwa wanda ma sun ci karo da musulunci. To musulmi na wannan lokaci an minista, amma ita Kirista ce kuma ta hana wannan. To abin da mu muke so 'yan Nijar shine adalci. Sannan kiran da muke yi ga 'yan Nijar, kada ku raida ko da malami ya hito yi magana, idan babu bisa gaskiya, to wallahi da mu bi ra'ayin malami, mu bi shi akan addinin shi, amma da mu bi shi akan magana shi. Wannan shi ya wargaza ƙasar Najeriya. Zaka ishe malami ya hito ya magana akan siyasa, ya hake da mambiri na shi malami, ya jawo 'yan uwa ya cutar da su, kamar Najeriya yanda malumman Najeriya suke yi. Za a ga su yi kira da cewa ku to ku zaɓi wani Muslim Muslim, ai kaza, ai kaza. To malumman mu na Nijar ɗaiɗaiku suna son su shiga wannan hayya. Abin da ya kamata malami tun harko shi kira shine dokan mu ta Nijar, constitution ɗin mu a canza shi. Constitution ɗin mu ya ci karo da musulunci. A canza shi. Kuma sannan shugaban ƙasa ne kawai baka iya zama a cikin ƙasar Nijar. Kana iya zama minista ko da baka da karatu, ko da baka da addini kana iya zama minista. Ko da baka da addini kana iya zama wani DG ko wani abu. Wannan dokar Nijar bata hana ba. Me ya kamata mu yi kira mu musulmi? A cire muna wannan abubuwa wanda suka ci karo da musulunci. Sannan muna nema alhurma ga malamin.
A yi mai hukunci daidai da maganar da yi, amma korar shi da aka yi, gaskiya kamata a maido shi bisa ga haƙƙi ne. Ta kaiwa ma wannan abu da aka yi, ta kaiwa ita minista ma bata san da an kore shi ba. To muna kira ga Minista Elizabeth, a dibi Allah, a dibi girma Allah, a maido wannan malami bisa aiki ne. Wannan shine muke kira. Allah ya ɗaukaka musulunci da bisa kafirci. Allah ya tsare ƙasar mu Nijar da 'yan Nijar duka baki ɗaya. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwa, ina muna fata alkhairi.